Don Allah malam, ya ana yin sihiri? Kuma idan ana yi, yaya ake warware shi a shari'a? To sanadi, ana iya yin sihiri, sanadi ya faru in ya dace da kaddara Allah ya cutar da mutum. Don ya tabbata hatta Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, an taba masa sihiri, ya kai matakin da bai taba wahayinsa ba, amma mu'amalarsa da iyalinsa abin ya cutar da shi ta wani ɓangare. Ana cikin karanta ayoyin kawai a wurin akwai wani wanda ashe an masa sihiri, kawai sai faɗi a cikin karatu. Abin da suke bayani shine sun kai shekara 10 a jikinsa. Dalili shine yana wani ƙauye yana sai da manja. Manjan yakan je sayo yalo guda ɗaya ne, ya zo ya kasa a bakin hanya, sai ya fi abokanansa ciniki. Akan wannan suka ba da gudunmawan kuɗi, aka tara aka yi sihiri gare shi akan manja yalo ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon ayyukanmu su dace da abin da Ƙur'ani ke karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyawawan addu'o'inmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi jinƙai da gafara zuwa ga mahaifanmu da malamanmu. Mu kuma Allah ta'ala ya kyautata ƙarshenmu.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum ya malam, Allah ya maka ƙarin imani da lafiya, amin. Don Allah malam, ya ana yin sihiri? Kuma idan ana yi, yaya ake warware shi a shari'a?" Na farko, Musulunci ya karantar da mu da cewa kada mu yadda da cewa akwai wanda zai mana wani abu in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Babu abin da zai faru gare mu sai abin da Allah ya kaddara. Wani yana iya ɗaukan bulala ya dake ka. Idan ka ga yayi nasara da ke ka, Allah ya kaddara. Amma komai iya da sanadi da sababi. Sababin shine bulala da ya ɗauka ya dake ka, ko me faru gare ka shine sababi. To sihiri in aka yi sababi ne, amma in ka ga ya auku, Allah subhanahu wata'ala shi ya kaddara, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. So da haka babu wanda zai iya yi sihiri yayi nasara bi ahadin, sai dai kawai idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddara. So na farko dole mu amince kaddara ke faruwa, Allah kaddara ke faruwa, amma ba wanda ya sai ya ce kwananka ya kare. Duk duniya ba mutumin da ya sai wannan. In kaga kwananka ya kare, Allah ne ya kaddara, amma ba mutumin da ya sai rage maka second ɗinka ko minti ɗaya a duniya sai ajalinka. Yasa wai dan wani ya ce a'a zan kashe ka, zan yi kaza, kada ya baka tsoro. Babu dan adam da ya sai kashe kai, ɗauki rayuwarka sai ajalinka yayi. In kuma ajalin yayi, to law sabaral qatilu lamatal maqtul. Idan ajalin yayi, koda mai kisa yayi haƙuri, to wanda za a kashe da kansa zai rasu a cikin sujada sallah ko a ruku'i, shi kadai sai ya rasu dan ajalin yayi. So ala ayi halin, kada ba dan adam da ya sai maka abin da Allah bai kaddara ba, amma komai iya da sanadi. To sanadi, ana iya yin sihiri, sanadi ya faru in ya dace da kaddara Allah ya cutar da mutum. Don ya tabbata, kissan na da tsawo a cikin Sahihul Bukhari, cewa hatta Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, an taɓa masa sihiri. Akan wannan sihiri da Labid ibn al-A'sam ya masa al-Yahudi, ya kai matakin da har bai taɓa wahayinsa ba, amma mu'amalarsa da iyalinsa abin ya cutar da shi ta wani ɓangare.
Akan wannan Allah subhanahu wataala ya saukar masa da Falaki da Nasi, su ne kula'uzai da ake yi. In ka ji an ce kula'uzai, to na neman kariya kenan. Sai aka saukar da waɗannan surori, Allah subhanahu wataala ya warware su. Kuma da wannan kina mana duk wanda ya riko da azkar, musamman karatun addu'o'in da suka tabbata a sunna na kariya, insha Allah ta'ala sihiri ba zai nasara a kansa ba. Mu duba littafin Hisnul Muslim na Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani, mu duba littafin Al-Azkar na Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, mu duba Zadul Muslimin al-Yawmi na Sheikh Ibrahim bin Jarullah bin Ibrahim Al-Jarullah. Takaddu ne muhimmai da ya dace mu riƙa karanta safiya ne, yammaci ne, dare ne, gabanin mu kwanta. Waɗannan su ne asalin rigakafi, ya fi maganin musulunci. Wanda ya sihirin, idan kana riƙe da addu'o'in, yana yi sai koma kansa, sai ga an ce ai sihiri ne ya haukace shi yayi, amma shi bai nemi tsari ba, kai ka nemi kariyar Allah, Allah ya kare maka, abin sai backfiring, sai koma kansa ya halakar da shi. To shi yasa ka'ida mu yi riko da addu'o'in nan. In mutum yayi sake bai riko da su ba, gaskiya ana iya yin sihiri ya cutar da shi. Mutum baya azkar, bai karatun Qur'ani, bai sa kaya da ya dace, ko mace tana bayyana tsareci, yana iya yin tasiri. Amma ga duk wanda ya riƙe waɗannan abubuwa, insha Allah ta'ala babu wanda zai iya cutar da shi, insha Allah ta'ala ba zai yi ba. Akwai misalai da dama, alhamdulillah, Allah ya kare kuma mun tabbatar da haka. Baya ga wannan, idan aka yi wa mutum sihiri, kaddara ya tabbata an masa yayi sake wajen addu'o'i ko ta yi sake wajen addu'o'i, sai aka yi ka'ida, warware sihiri da sihiri haramun ne a musulunci. Wannan Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya magana mai tsawo akan annushra, warware sihiri da sihiri haramun ne, baya halatta. Ka'ida dai abin da ya tabbata shine in an san inda aka binne, to ana iya zuwa a tone. Akwai lokacin da nake karantar da wasu ɗalibai a ƙofar gidanmu a Gombe, lokacin a nan anguwarmu ta Fantami. Me ke faruwa? Muna cikin karatu, ina karantar da ɗalibai littafin yadda ake warware sihiri, sunansa As-Sarimul Battar fi Tasaddi Lis-Saharatil Ashrar na Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullah. Wannan maganar wajen shekara 18 nake yi. Ana cikin karanta ayoyin, kawai a wurin akwai wani wanda ashe an masa sihiri, kawai sai faɗi a cikin karatu. Ka san abin ne? Allah sarki, ga wani dan uwa yana tabbatar da abin nan faɗa. Kawai sai na sa ɗalibai, daga cikin ɗaliban da suke wurin, in ba na manta ba, akwai wani ɗalibi na Aminu Ahmad, yana aiki NNPC a nan, injiniya ne. Suna wurin suka zo suka rirriƙe shi, sai aka masa addu'o'i. Take aljanun suka bijiro da aka yi sihirin da su. Abin da suke bayani shine sun kai shekara 10 a jikinsa. Dalili shine yana wani ƙauye yana sai da manja. Manjan yakan je sayo yalo guda ɗaya ne, ya zo ya kasa a bakin hanya, sai ya fi abokanansa ciniki. Akan wannan suka ba da gudunmawan kuɗi, aka tara aka yi sihiri gare shi akan manja yalo ɗaya, akan yalo na manja. Ga haka duk wanda ya nemi kaset ɗin Sarimul Battar zai ji ana cikin karatun ma abin ya faru. Take aka yanke karatu aka ci gaba da yi. Suka yi bayani a wurin, cikin taimakon Allah aka warware. Suka faɗi inda aka binne sihirin a wani ƙauye ne. Na tura ɗalibai su Almuhaddis suka je har ƙauyen, aka tona wurin, aka ramin da suka ce an binne abu. Amma daga baya sai samu lafiya. Ya ce gabanin nan baya iya komai a rayuwa, ko me riƙe sai ya lalace, alakarsa da iyalinsa ba kyau, 'ya'yansa ma sai ya ji baya son su. So duk irin waɗannan ana yi a cutar da mutum. To kaga wanda za a mar sihiri akan yalon manja, to ashe kenan yau da Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima ka samu sabon mashin jincen, to wani yanzu haka baya iya bacci akai. Haka ne, haka ne, gaskiya ne. Kuma Allah ya baka wani fili 50 by 50 a ƙauyen ku, an gina ba a rufa ba, wani yana can shi kadai yanzu yana nan yana huci, hayaki yake fitarwa a kansa. Me yasa Allah ya baka shi bai bashi ba? Saboda zukatanmu nan ba na kowa yake da kyau ba. Zukata sun lalace wallahi. Abin da bai shafi mutum ba sai je gagara bacci, ya hana idonsa bacci akan me waya aka yi wani kaza shi ba kaza ba, ba abin da ya shafe shi. Allah ba da shi yake shawari ba. Idan Allah zai bayar baya shawartan kowa. Amma waɗannan su suke mai da mu baya. To irin wannan misali na baku, akwai misalan da dama, akwai misalai da dama waɗanda cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala haka ya faru. Kuma da nake ce muku addu'o'i na kare, akwai wadda aka mata irin wannan, aka taimaka mata, Allah ya warware. Na sa ɗalibai suka yi, sai waɗanda suka yi sihirin aljanu da su aka yaki, sai suka turo da wuta wai a zo a ƙona ni. Ɗalibai na suka hankali su tashi, ai za a zo a ƙona ka daga waje kaza. Ce haba, wanda ya riƙe Allah insha Allah ba za a ga bayinsa ba. Wallahi haka aka yi, ba abin da ya faru gare ni. Kuma ba wayo na ba ne, kariya ce ta Allah. Amma ni ban isa na kare kaina ba, amma dai na san cewa Allah subhanahu wataala zai iya kare ni, kuma da shi na dogara. Wannan ma magana ta kai shekara 10. To akwai kisosi da dama wanda ko yunkurin warware aka yi, wanda suka yi sai ga aljanun sun dawo kai, saboda ba a sihiri sai da aljani. Kuma aljanu daman kala biyu ne, wa inna minna salihuna wa minna duna zalika ko alqasitun. To akwai na banza.
Asalin 'yan iskan aljanu sun fi 'yan iskan mutane muni. Duk yadda kake jin lalacewa a cikinmu nan, ana samun 'yan nigogi, 'yan fashi, 'yan ta'adda, 'yan kaza, na cikin aljanu sun fi waɗannan, saboda su ba ma burbuɗin imani tare da su. Wasu gaba ɗaya babu ma Allah a cikin dictionary su, balle su duba ma'anarsa. Ka'ida, idan aka yi sihiri aka ga mutum alama an masa sihiri, akwai anwa na sihiri da dama da ake da su. Akwai sihiri da ake na alkhamul, akwai na tafriq bayna zawjaini, akwai sihiril junun, kala kala ne, na haukatar da mutum, raba shi da iyalinsa, na sanya gaba tsakanin mutum, na watsa harkokinsa na rayuwa. Aka yi mutum aka ga alama, ana neman ruwa ne mai tsafta, sai a samu ganyen magarya guda bakwai wanda suke koraye masu kyau. In an samu busasshu ya kyau, in ba samu ba ko ɗanye, sai a daka busasshen nan, a niƙa, a niƙa, sai a zuba a ruwa wanda yake mai kyau da za a iya wanka a shashi. Idan aka zuba wannan guda bakwai a ciki, na farko, ba laifi aran makaɗan karanta mana ayoyin insha Allah ta'ala, saboda maybe ya shiga cikin darasin a iya amfanuwa da shi. Na farko sai a karanta Suratul Fatiha gaba ɗayanta a ciki. Aran ma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Min hamzihi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin. Sai a karanta Suratul Fatiha daga farko har ƙarshe a cikin ruwan da magarya. In ana karanta, numfashi ya riƙa shiga ciki. Ana karantawa yadda aran ma yake, a riƙa yin numfashi a cikin ruwa din. Sai a karanta Ayatul Kursi cikin Suratul Baqara, aya ta 255.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Na uku sai a shiga cikin Suratul A'raf, sura ta 7 a Ƙur'ani, daga kan aya ta 106 zuwa ta 122, shine qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Fa'alqa.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Wa naza'a.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Qala al mala'u min qaumi.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين. يأتوك بكل ساحر عليم. فلما وجاء السحرة.
وجاء السحرة فرعون.
Karanta waɗannan ayoyi a cikin ruwa, sai kuma a je cikin Suratu Yunus, sura ta 10, a fara tun daga kan aya ta 79 zuwa ta 82. Wa qala fir'aunu tuni bi kulli
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Falamma
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Sai kuma a karanta Suratul Kafiruna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Waɗannan duk kafa ɗaiɗaya ya isa, sai kuma a karanta Falaki kafa uku, Nasu kafa uku.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Wannan sai a karanta kafa uku a cikin ruwan. Sannan akwai wanda suka tabbata a sunna addu'o'in kaman Allahumma rabbin nas adhhibil ba'sa washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqaman, sai a karanta kafa uku. A iya kara da cewa bismillahi urkika min kulli shay'in yudhika wa min sharri kulli nafsin Allahu yashfika bismillahi urkika. Wannan ma sai a karanta kafa uku. Insha Allahu ta'ala aka karanta waɗannan, mutum yana sha sau biyu kamar safiya da yammaci ko lokacin suhur da lokacin buɗe baki, yana kuma wanka a wuri mai tsarki, ko da ya nemi wani ɗan tawul haka ya jika shi da ruwan ya riƙa shashafa a jikinsa. Insha Allah aka yi sati guda kowane sihiri zai warware, ba sai ka je wajen wani boka ba. Wannan idan kai insha Allah ta'ala zai warware, wanda tun daga rayuwar magabata an gwada babu wani sihirin da aka yi tawakkali ga Allah aka yi wannan cikin taimakon Allah ba a warware shi ba. So ba sai ka je wajen wani ya ce kawo wani katon rago mai bakin kaho mai kaza da kaza, ka kawo gora 777, ana buƙata ka kawo carbi guda 1111, za ka kawo kwan kaji guda 999. Haka ake, sai a ta baka wani witiri witiri saboda a batar da kai. To waɗannan duka bai tabbata ba. Abin da ya tabbata shine karanta wannan. Kuma akwai hujjoji da dama na cewa hakan an yi yayi amfani, waɗanda malamai sun yi tajriba tun daga zamanin kusan tabi'ai ake gwadawa ake nasara. Neman ƙarin bayani kan littafin Fathul Majid da babi na Annushira, insha Allah ta'ala za ka ga cikakken bayani akai, sharha kenan na Kitabut Tauhid. Haka kuma mun duba cikin fatawa na Bin Baz rahimahullah, juz'i na 8, shafi na 188, yayi dogon bayani akai. Sannan littafin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar na Dr. Wahid Abdulsalam Bali yayi magana mai tsawo akai. Waɗannan takardu za su taimaka wa ɗalibi insha Allah ta'ala wajen sanin yaya za a magance wannan matsala. So ala ayi halin, aka yi mutum sihiri ko muka ga alaman ba mu zo ba cewa sihiri aka yi wa namiji ko mace, yana da kyau a yi. Kuma in ka iya ba ma in ka ji wani durum durum kawai sai ka hada sai ka yi tawanka, haka ake yi. Yanzu a rama ba zai gaya muku ba ne, bai san sau nawa yayi ba. In ya dan ji wani durum durum sai hada sai yayi, haka ake yi. Amma in baka iya ba sai ka zauna durum durum din yayi ta yi har ya fara cutar da kai, kana tafiya kana hajijiya kai kadai, duk abin da ka ci babu daɗi, iyalinka ba kwa jin daɗi, ba ka iya zuwa kusa da iyalinka, ba wani abin da kake jin daɗin sa, ƴaƴanka ma sai ka ji ka tsane su. To sihiri babu abin da baya yi.
To shi sa mutum ya iya wannan haɗawan yana da kyau. Zaka haɗawa kanka, ka haɗawa iyalanka, duk wanda ka ga wani abu durin durin sai a haɗa, sai ka ga mutum yayi wanka ya sha. Aka yi sati ɗaya ana iya ƙara, amma aka yi sati ɗaya insha Allah ta'ala ya isa. Ba wai ma sai ya tabbata an yi sihiri ba, kawai in ka ga alaman durin durin sai a yi kawai, saboda in ma akwai shi a karya, in babu kuma jikin ya samu an dafa shi tukunna da shari'a sosai, ba wai da tsafi ba. To haka ake yi, ba sai ka je wani ya yi ta cin kuɗinka, kana ta tafiya ƙauye, kana ta kai kuɗi na wai za a warware, a an ce kaza, aljanin bai dawo ba, ya tafi Iraki kaza, a can zai yi buɗe baki, bayan ya yi zai yi tahajjud ne a Malaysia idan ya kammala, amma ya ce wai kullum sai aljanin ya je ya yi umra, wai yanzu ya tafi umra sai ya dawo, kuma shi ya yadda wai kullum zai tafi. Kuma yanzu a ce a yanzu dakata, yanzu ya tafi yana buɗe, ya tafi can, yanzu yana Makka, yanzu zuwa dai awa 1:30 za su yi sallah. Wai sai ka je a zahar sai a ce maka wai yana sallah. Ai lokacin mu ba awa ɗaya ba ne. Ke sa wani abun simple tunani zai gane kawai, ka gane cuwa-cuwa ake maka. Kuma abun takaici, duk mai wannan wai kuɗi yake so ka bashi. Allah ya ba mu mafita, ya samu wanye lafiya. Ci gaba da darasi na 21. Jiya mun yi karatu inda Allah subhanahu wataala ya tuna wa Banu Isra'ila ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya musu, ni'imar da musu inuwa da girgije, ni'iman ba su almanna, shine irin abun sha mai daɗi, wa salwa, ana kawo musu dafaffen nama na tsuntsaye daga sama, shine kaman kaji a yanzu. Allah ya ce duk waɗannan ni'iman ya musu. Shi yasa ake gaya musu ni'ima don su gode wa Allah. Kuma duk time da mutum yake kafircewa Allah, in kana son wa'azi yayi tasiri, to tuna masa ni'imar da Allah ya yi masa. Idan akwai alamar shirya tare da shi ko akwai rabo tare da shi, insha Allah ta'ala zai gyara, saboda ni'imomin Allah gare mu ba za su irgu ba. Na'am.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Mun ɗauki lokaci bayanin warware sihiri, muhimmancin sai sa na ba da wannan lokacin, tunda dai ba sai an ƙara maimaita ba insha Allah ta'ala. Kuma na sa arama ya karanta, wanda ke so sai ya bi kaset ɗin, zaka ƙara ilimi da yawa. Ayoyin zaka iya karanta su ko da Qur'ani hannunka, bakinka na cikin ruwan kana karanta, duk za a iya yi. Waɗannan duk ya halatta. In ya kama ba za a iya yi ba ta kowane, ya halatta a sa kaset ɗin, a sa sautinsa na shiga cikin ruwan. Amma wannan shine a gaba na ƙarshe, amma in za a yi da baki shefi falala. So duk waɗannan hikimar da ya sa na sa ya karanta kenan. Da zan iya faɗan nambobin mu wuce, amma karanta zai taimaka mutum ya koya, ya yi muraji'an ayoyin, ya fahimce su na hakika, ya haddace su, ko ya riƙa karanta su karatu mai kyau, ya zama duk time da zai ba sai ya sha wahala ba. Abin muhimmancinsa ya kai a yi bayani mai tsawo a kai, musamman ina ga irin tambayoyin da ake yawan turowa nan, musamman na mata, lokacin tafsirin mata za ka ga akwai tada hankali. To wannan bayanin ina ga zai wadatar duka. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga shaidan, ya kare mu daga sihiri da 'yan sihiri.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.